Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan sama jannatin nan huɗu na kumban Artemis 2 sun dawo duniya lafiya bayan zuwa duniyar wata. Wata tawaga daga Iran ta isa birnin Islamabad na Pakistan domin tattaunawa da Amurka da nufin kawo ƙarshen rikicin da aka shafe sama da makonni 6, wato sama da makonni 6 ana gwabzawa. A Najeriya, kisan wasu manyan kwamandojin rundunar sojin ƙasar da aka samu a baya-bayan nan yayin yaƙi da Boko Haram ya sa masana tsaro sun fara nuna damuwa.
Din da aka kashe kwamanda, an kashe uwar yaƙi kenan, yana sa gwiwan sojoji su sanyi. Aka ce maka an kashe brigadier ko an kashe battalion commander ko an kashe brigade commander, abu ne na propaganda ga su 'yan ta'addan. Shi kwamanda ai kare shi ma ake yi. In aka ce an kashe brigade commander, abinda zaka ɗauka ma shine yawan sojojin da aka kashe ba su ma da iyaka kenan.
To har wa yau a Najeriya, mutumin nan da ake ganin ya zamar wa jam'iyyar ADC ta 'yan haɗaka ƙadangaren bakin tulu, wato Nafi'u Bala, da ke ikirarin shine halastaccen shugaban jam'iyyar ba wai Sanata David Mark ba, ya ce akwai babban aikin da ya ɗauko.
Mu yanzu abun da yake gabanmu shine za mu ba wa matasa dama. Duk wanda ya wuce shekara 55 ba za ka yi takara a jam'iyyar ADC ba, domin mu canja ƙasa, mu jagoranci ƙasa ta koma ƙasa wadda za a ringa kwatance da ita a duniya.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. 'Yan sama jannatin nan huɗu na kumban Artemis 2 sun dawo wannan duniya ta mulami lafiya bayan wata doguwar tafiya zuwa duniyar wata inda suka zagaye shi kafin su dawo gida. A yanzu sun zama rukunin bil'adama na farko da aka samu harbawa duniyar watan a sama da rabin ƙarni.
Houston Integrity, splashdown, sending post-landing command now.
Splashdown confirmed.
Lokacin da jakunkunan da kumban ya zuro su a ciki ke fashewa tare da yin saukan lema a tekun Pacific kusa da kudancin California kenan, bayan shafe kwanaki 10 a sararin samaniya. Daga nan ne aka ɗauke su zuwa wani jirgin ruwan sojin Amurka domin duba lafiyarsu. Hukumar kula da sararin samaniyar ƙasar NASA ta ce suna cikin ƙoshin lafiya, tare da bayyana wannan gagarumin aiki a matsayin ci gaba a binciken sararin samaniya da ɗan adam ke yi. Masana sun bayyana nasarar a matsayin muhimmin mataki a ƙoƙarin ci gaba da tura mutane duniyar watan. Wata tawaga daga Iran ta isa birnin Islamabad na Pakistan domin tattaunawa da Amurka da nufin kawo ƙarshen rikicin da aka shafe sama da makonni 6 ana gwabzawa. Shugaban Majalisar Dokokin Iran ɗin Muhammad Baghir Ghalibaf, wanda ke jagorantar tawagar, ya ce a shirye Tehran ɗin take ta kulla yarjejeniya idan har Amurka za ta amince da haƙoƙinta. A baya dai ya ce ba za a yi wata tattaunawa ba har sai an tsagaita wuta a Lebanon.
If the talks take place, history will be made. They will be the talks at the highest level.
Wakiliyar BBC ta ce idan har tattaunawar ta gudana, to kuwa zai kasance an kafa tarihi, domin za ta zamo tattaunawa mafi girma tsakanin ƙasashen biyu tun bayan juyin juya halin musulunci na 1979. A gefe guda, shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya yi wa mataimakinsa JD Vance fatan alheri yayin da zai halarci tattaunawar. Ya kuma ce za a buɗe mashigar Hormuz ko da Iran ta so ko ta ƙi. Wakilai daga Lebanon da Isra'ila za su gana a birnin Washington DC na Amurka a ranar Talata ƙarƙashin wani shirin shiga tsakani da Amurka za ta jagoranta, wata guda bayan sake barkewar rikici mai muni tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Bangaren Isra'ila ya ce a shirye yake tattauna abin da ya kira shawarwarin zaman lafiya da gwamnatin Lebanon. To sai dai ya ce ba zai tattauna yiwuwar tsagaita wuta da ƙungiyar Hezbollah ba, tare da cewa zai nemi a kwance ɗamarar ƙungiyar. Isra'ila dai ta ce hare-haren da take kaiwa a 'yan makonnin nan na shafar wuraren da Hezbollah ke da ƙarfi ne kawai. To sai dai hare-haren sama da ta kai sun kashe kusan mutane 2,000, ciki har da yara ƙanana da mata da dama da kuma likitoci da 'yan jarida har ma da malamai. Asibitoci sun cika makil sakamakon yawan waɗanda suka jikkata. Fiye da mutum miliyan 1 ne har-haren suka raba da matsugunansu. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Ana sa ran tsagaita wuta da za a fara a Ukraine wato ana sa ran tsagaita wuta za ta fara a Ukraine da yammacin yau ɗin nan domin bikin Easter na Orthodox. Gwamnatocin Rasha da Ukraine sun amince da dakatar da fada na tsawon sa'o'i 32. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce Ukraine na buƙatar yin bikin Easter ba tare da barazana ba. To amma yana son Rasha ta amince da tsagaita wuta mai ɗorewa har sai ɓangarorin biyu sun tattauna yarjejeniyar zaman lafiya. To sai dai Kremlin ta yi watsi da hakan, tana mai cewa tsagaita wutan na wucin gadi ne kawai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa yanzu sama da fararen hula 15,500 aka kashe a Ukraine tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da mamayarta fiye da shekaru 4 da suka gabata. Dubban ɗaruruwan mutane sun cika titunan babban birnin Hungary wato Budapest kwanaki 2 kafin zaɓen ƙasar, suna sukar gwamnati mai ci kan alakarta da Moscow. Masu zanga-zangar suna rera waƙen 'yan Rasha su koma gida. Suna zargin Prime Minister Viktor Orban da ministan harkokin wajensa Peter Szijjarto da zama 'yan amshin shatar shugaban Rasha Vladimir Putin. A ranar Alhamis Faransa ta zargi Hungary da cin amana bayan wata tattaunawa da aka fallasa inda aka jiyo ministan harkokin wajen ƙasar na shaidawa takwaransa na Rasha cewa su yake yi wa aiki. Haka kuma Mr. Orban na da kusanci da Donald Trump, inda ko ranar Juma'ar nan sai da shugaban Amurka ya yi alkawarin faɗaɗa tattalin arzikin Hungary idan har abokin nasa ya yi nasara a zaɓen da za a yi na ranar Lahadi. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, 'yan sama jannatin nan huɗu na kumban Artemis 2 sun dawo wannan duniya ta lami lafiya bayan wata doguwar tafiya zuwa duniyar wata inda suka zagaye shi kafin dawa gida. A yanzu sun zama rukunin bil'adama na farko da aka samu harbawa duniyar watan a sama da rabin karni. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wani jirgin sojin ruwan Amurka ne ya kwaso 'yan sama jannatin daga tekun Pacific zuwa wajen da aka yi gwajin lafiyarsu bayan dawowa daga duniyar watan. Hukumar kula da sararin samaniya ta Amurka NASA ta ce dukkaninsu suna cikin ƙoshin lafiya, kuma ta ce ziyarar tasu ta buɗe sabon babi a tarihin ziyarar ɗan adam zuwa sararin samaniya. NASA ta wallafa hotuna masu ƙayatarwa da ban al'ajabi da 'yan sama jannatin suka ɗauka a yayin zagayen duniyar watan. Akwai kuma hotunan yadda 'yan sama jannatin suka hango duniyar mutane a lokacin da jirgin nasu ke kan hanyar zuwa duniyar wata. NASA ta sanar da cewa tawagar ta tattaro muhimman bayanai daga duniyar watan waɗanda za a iya amfani da su nan da 'yan kwanaki domin bunƙasa bincike da nazarin kimiyya da fasaha. Masana dai sun bayyana nasarar wannan aiki a matsayin muhimmin mataki a ƙoƙarin ci gaba da tura mutane zuwa duniyar wata.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, rahotanni daga jihar Neja na cewa adadin mutanen da 'yan bindiga suka kashe a garuruwan Erena da Bagna ya zarce 50, inda al'ummar garuruwan suka ce mutane na ci gaba da tserewa zuwa wasu garuruwan. 'Yan bindigar da ke fafatawa da 'yan banga da kuma jami'an tsaron jamhuriyar Benin sun kashe aƙalla mutum shida a jihar ta Neja. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Rahotannin da ke fitowa daga garuruwan Bagana da Irna sun tabbatar da cewa har kawo yanzu 'yan bindigar na tsallaka ruwa suna shiga garuruwan. Wani mazaunin garin na Irna da ya nemi a sake sunansa ya shaida min cewa alƙaluman waɗanda suka mutu ya karu ya zuwa fiye da mutum 50 da suka hada da 'yan banga da sauran al'ummar gari. Kana 'yan bindigar da ke ci gaba da kwarara garin sun kona gidaje da motoci da abinci, lamarin da ya ƙara jefa su cikin fargaba.
Jiya ma yankin Basa da yankin Gurmana duk ta hayewa ne, ana ta hayewa saboda karamar hukumar Shiroro da rubuta Boji akwai hayin nan Lakma, akwai kuma ta can ƙetaren kuta. Ya bi shafa mu ta mu da muke hayin Lakma. Gaskiya mutanen da suka mutu suna da yawa, kuma na kiyasa mutane za su kai kamar 50 da wani.